Bidiyo na biyu, sirrin da nake son bada. Mai gida, sirrikan da nake bayarwa ina da dama ne yanzu. Ka san akwai lokacin da baka da dama, jama'a ya yi yawa, aiki ya maka yawa. Bidiyoyin kuma ya kamata ka yi saboda ka yi alƙawari. Amma in jama'a ya yi yawa ba za ka iya yin bidiyo ba. In ka samu time ɗin za ka iya yin bidiyoyi da dama. Mutane su ringa kalla kaɗan kaɗan. Amma idan bidiyoyin ma sun zo sun yi yawa, ba za ka san ma wanne ne zan saura, wanne ne zan bari. Ka san ya za ka yi? Bidiyon da ya fara kama hankalinka, ka ringa sauraron wannan kawai. Sauran da bai kama kanka ba ka bar su tukuna. In kana buƙatan wani za ka iya shiga ka kalla. Sirrin da zan zo in gaya ma yanzu babban sirri ne. Ban taɓa ba da irin shi ba. Idan ka yi za ka gani. Duk abun da idonka ya gani in kana so Allah zai baka shi. Sirrin da nake so in bayar yau. Duk abun da idonka ya kalla haka in kana so Allah zai baka shi. Amma aikin shi kala biyu ne. Akwai wanda ake sa wani abu a ciki, akwai wanda ba a sa komai a ciki. Wanda ba a sa komai a ciki shi zan bada. Wanda ake ɗaukan wani abu ƙarami a saka a ciki ba zan bada ba. Saboda me yasa? In ka ga matan wacce kana so, wanda ake saka abu a cikin, in ka ga matan wacce kana so sai ka same su, sai ka raba su ka aura. In ka ga kai wane kaza da wane kaza, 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 za ka raba su. Wane ɗin ya koma kuma. In ka ga kayan mutum, ko kaya mai kyau ko mara kyau ko kuɗin shi gashi, in idonka ya gani, ko ta yaya, ko ɓarayi ne za su sata ya faɗi ko kuma ya zube ko kuma wani abu ya faru ko kuma wani abu da zai iya faruwa wanda za ka samu kuɗi. Wanda ake zuba abu a ciki. Wanda ake zuba abu a ciki a wata 6 idan baka Allah bai baka komai ba zai baka naira miliyan 200. Ba na shakka in dola ne ma miliyan 200, in sefa ne miliyan 200 ne. Wanda ake ɗaukan wani abu a zuba a ciki. Bari in faɗa ba. Saboda in na faɗa za ka yi abin zunubi da shi. Saboda in ka kalle matan wani yanzu, in har ta ɗaga idonta ta ganka, ka ganta, ko ba ka son ta sai ka same ta. Ka gani ya zama sila, amma wanda ba komai a ciki, in ka ga matan mutum ma bare kama ta ba. In ka ga kuɗin wani haka ma ka ɗauka za ka samu kuɗin wani, wallahi ba za ka samu. Amma in kana son gida, in ka kalli gida haka, ka ga gidana ko ka ga gidan wani, Allah zai baka wani gida ne, ba wannan gidan za ka samu. To wanda ake zuba a ciki abun da ka gani ɗin shi ɗin ne za ka samu. Shi ne za ka ji wayansu suna cewa gobe da nisa. Shi ne fa. Abun da ka gani ɗin shi ɗin ne za ka samu. Kamar wannan bairo. Ba bairo ba ne? In ka kalli bairo nan, bairo nan za ka samu. Wanda ba a sa komai a ciki. In ka kalli bairon nan Allah zai baka iko kuma Allah zai baka kuɗin da za ka je ka sayi bairo. Ba wannan za ka samu. Wannan sirrin zan bada. Amma wanda za ka ƙwace ne. Saboda matsala. In ka zo ka ce na ma aikin ma zai yi wuya. In ka zo ka dame ni sai ka ba da kuɗi da yawa saboda billahi lazi illa huwa miliyan 1, 2, 3, ko kula ka bayar ne wallahi. Na san aikin shi. Kar ma ka zo. Ka gani? Gashi. Wannan a cikin gidan ramli ne. Gidan goma. Abin da ya sa sirrin nan aikin shi 1,800 ne a kai. Kowanne, kowanne idan na yi Allah zai bani. Wannan yanzu bari in baka wani sirrin shi na 50,000. Yanzu yanzu kafin in baka wannan, iya wannan kawai so ɗaya ne. Za ka nema faifan kuɗi ne kowane kala. Ba naira ba, ba dola ba, ba kaza ba. Ka ƙona. In ka ƙona ka dama, ka dama kuɗin kaɗan. Ka mayar da shi kaman tawada. Sai ka ɗauki da hannu za ka rubuta. Sai ka saka hannunka ciki. Ka zana a harshenka. Can ciki za ka yi ɗaya, nan ka yi biyu, gaba kaɗan tsakiyan harshenka ka yi biyu, daidai bakin harshenka nan Ɗaya. Sai ka rufe bakinka. In ka rufe bakinka, yawu zai taru. In yawun ya zo ya taru, za ka tofa yawun a hannunka. Ka shafa haka a hannunka haka. Ba ka shafa ba, in ka so ka wanke hannu, in hannun ya bushe, in ka so ka bari. Rana ba zai faɗi ba. Allah zai baka 50,000. Abun da ya sa na ce 50,000, 60,000 za ka samu. 10 ba zai shiga aljihunka ba, wani tsautsayi zai dawo, za ka kyautar da 10. Ka gwada. Kai yanzu dare nan ma ka gwada kawai. Sai an tura ma. Ko ka so ko ka ƙi, in Allah ya yarda. Ban da kyau. Ina da aikin Solomana, wannan minti 6 ne. In ka yi shi zai yi ne. Babu je ka dawo, in Allah ya yarda. Solomana wannan kafa ɗaya tak idan ka rubuta jikin takarda, in na mace take son aure, so ɗaya fa gashi. In kin rubuta wannan kawai da kika yi renawa, ko wannan kawai da kake rena kama a jikin fefan nan, ka ƙona fefan, sai ki ɗeba fefan ki saka a lalle, sai ki yi lallen ƙafanki ko hannunki. Na billahi lazi lallen ba zai koɗe ba sai kin shiga gidanki. Ko da daɗi ko ba daɗi, Allah zai kawo miki miji wanda zai iya aurenki, za ki zauna zaman lafiya. Kuma duk yaran da kika haifa za su kasance masu biyayya. Wannan idan ka rubuta kafa 71, 71 za ka zana 1221. In ka yi niyya fa, in ba ka yi niyya ka bari. Ramli kowa yana amfani da shi. Duk malamin da bai iya ramli ba, bai iya aiki ba. Kar ka ba malami kuɗi. Wanda ya ce zan ma addu'a, addu'a yana da kyau. Amma duk malamin da bai iya hisabu ba, dala ka rabu da shi, ba abun da ya iya. Ka je ka koyar kawai, shine aikinka. Ka koyar da yara sallah da bin Allah da sanin ma'anan abubuwa da addini, ka je ka yi shi. Aiki, ka cire itace, ko wani kanshi yana ciwo, ko kuma wani akwai abu a jikin shi, ko an ma mutum jifa, ko kuma ana so a kashe wani, ko kuma ana so a yi wa wani asiri, ko wani yana komai in yayi baya yiwuwa, ko wani kuɗin shi bai zama, ko wani kaza yana son Allah ya bashi dukiya saboda an raina shi. Baka iya hisabin ramli ba, ƙaryanka ne. In ka ce za ka yi aiki ma ka yi ƙarya. Wanda suke cewa zan saukar da kuɗi, zan kira ifritu aljani ya saukar da kuɗi. In baka iya ramli ba, ƙaryanka ne, baka iya aiki ba. Bare su kuɗi ba zai taɓa sauka ba. Ban ce ma ina saukarwa ba. Na ce in baka iya ramli ba ne, ba zai yiwu ba. In baka iya hisab ba, ba zai yiwu ba. Ramli, hisab, turabi duk sunan shi ɗaya. Ramli 120 ne. Ka gane? Wannan 120 ɗin ne aka raba 20, sai aka zo aka raba shi tsakiya. 120 ka raba 60 ne. Wannan 60 ɗin ne aka cire 16. Da 16 ne ramli. Ka buga 16 ne. A gida ramli ba kyau. Kuma ba abun haram ba ne. Baya hana sallah, bai hana azumi. Haka zalika ba zunubi, sai dai kai ne ka yi aikin zunubi da shi. Kaman ka ga wani ya yi kashi yanzu ka zana ramli a jiki, wannan ai kai ka yi, zunubin naka ne. Saboda in ka zana ba za ka je gida ka samu wanda ya yi kashin da rai ba, zai mutu. Ni ba zan bayar ba. Ka gane? Wannan 71. Idan ka zana 71, ka wanke ruwan rubutun. Ruwan rubutun ba za ka sha ba, ba za ka yi wanka da shi ba, ba za ka ƙona ba, ba za ka binne ba, ba za ka zubar ba. Ba za ka tona rami ka zuba shi ba, ba za ka zuba a tukunya ka tafasa ba, kuma ba za ka sha ba. Nan ne ake bambanta wanda yake da ilimi da wanda bai da shi. Idan ka zo bacci za ka kwanta, za ka sa hannunka cikin ruwan rubutun nan sai ka ɗiga idonka. Kwanta kai bacci. In gari ya waye za ka ga idonka ya cika da kwansa, ka cire. Ka yi alwala, ka yi sallah. In ba ka sallah ma, ka wanke fuskanka. Ka sake sa hannunka ka ɗiga da rana, ka tafi aiki. So bakwai ne ka tabbata. Duk abun da ka so Allah zai baka shi, ba za ka taɓa mutuwa ba Allah bai baka ba. Mai gida, na san shi ne, ina so in bayar da yawa.